Yawancin masu yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna amfani da kiɗa, amma a cikin lafuzan wasu akwai tsafta kuma akwai ilimi. Shin ya halatta ka saurari yaban manzon Allah sallallahu wanda yake da tsafta kuma akwai kiɗa? Ai kiɗan shine rashin tsaftar. Idan aka sa kiɗa, an sa rashin tsafta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da fitattun masu yabansa. Akwai Hassan bin Sabit, akwai Abdullahi bin Rawaha, akwai Ka'ab bin Zuhair. Waɗannan duka sun iya waƙoƙi kuma sun yi waƙoƙi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yabo. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Hassan, jefe su, harbe su, kai musu farmaki da baitukanka, sun fi musu ciwo da zafi fiye da asare su da takobi. Yace kuma ka kai musu farmaki da baitukanka, ka kai musu hari da baitukanka, Jibrilu yana tare da kai, Jibrilu yana tare da kai. Yace hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu fa inda Allahi fi zakal jaza'u, hajauta Muhammadan barran taqiyan Rasulallahi shimatuhu alwafa'u, fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sahabbai, yana cewa wato Hassan bin yace ya Rasulullah, naji sun maka zambo, ka bani dama in dira kansu. Sai annabi sai ya cewa dangi na ne fa, yan uwana ne, in ka dira musu ka hada da ni fa. Yace ya Rasulullah, zan dira musu irin dirar wadda ba za ta shafe ka ba. Sai ce duk da haka ka samu Sayyidina Abubakar, ya san nasabar kowa, ya maka bayanin nasabar kowa yadda zaka iya tsallake ni, kada kuma ka je garin abin nan. Ya je ya samu Sayyidina Abubakar ya masa bayani waɗancan cikin Qurayshawa da suka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya za a yi abin da ba zai shafe su su kaɗai. Abubakar ya ce ai wani dan wane ne, jikan wane ne, shi wane da wane suka haɗu, wane ta kaza ya bi wane ta kaza, in ka cire wane daga ciki to ka cire Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kai haka ka cire kaza. Shi kuma shine mafi sanin Qurayshawa da nasabarsu. To da ya gama masa bayani shine ya zo ya ce ya gama kasidarsa. Sai ya shigo cikin masallaci, Annabi ya ce a sa masa kujera. Aka sa masa kujera, sahabbai suka zazzauna. Ya ce fara. Ya ce zan cire ka daga cikinsu yadda mace take cire gashi daga cikin kulli. Ba wanda zai gane wannan sai mafi yawan wanda suke Jakara a inda ake gurasa. Za su fi gane yaya ake cire gashi daga cikin kulli. Ya ake yi? Yawwa, to ga ɗan gari. Haka za ka yi da ɗan yatsanka, sai ka doshi kan gashin, sai ka taɓa shi. Kana taɓa gashin shi kuma zai makale a hannunka, sai ka ɗauki. Amma ka ce za ka kamo shi haka, na ko ya danna ciki ko kuma ka ɗebo tare da ƙullin. To amma haka in ka ɗora ɗai ko akan ruwa ne haka, kana ɗora hannu kana taɓa shi, kana ɗan danna shi haka, to zai makale a hannunka, sai ka yi waje da shi. To yace to yadda ake cire gashi daga jikin kulli, haka zan cire ka, abin da zan faɗa na zambo ba zai shafe ka ba. To lokacin Sayyidina Umar sai ya shigo masallaci zai waƙa, sai Umar ya ce kai tashi ka fita. Sai ce san ba zan fita ba, na kasance ina zuba waɗannan waƙoƙi a cikin masallacin Annabi, wanda ya fi ka yana gurin, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana na cikin Sahihul Bukhari. Sai ya ce to zo ka yi. To haka Abdullahi bin Rawaha, haka nan Ka'ab bin Zuhair, waɗannan duka sun yi waƙoƙi amma ba su kiɗa ba ko ba kiɗa a waƙarsu. Mafi yawa ma waƙoƙin duk da aka yi na ƙasar nan, na su Ali na Mange, na su waye, ai ma ba kiɗan hankalinka ya fi taruwa ka ji me ake son a ce. Amma yanzu irin su Mudi Sipikin ko duk suna da shi, irin su Ma'azu Hadeja, irin su Ali na Mange, duk waɗannan suna da waƙoƙi da babu kaɗe-kaɗe da rairai. Amma yanzu kun san abin da na jiran nan, Ban Mali, wani ya ɗauko kiɗan Ban Mali, ya ɗauko ƙasida ya yi ta da kiɗan Ban Mali, da kiɗan Ban Mali. To kaga irin wannan, ya za ka maji wannan? Haba karama haɗa kashi da tuwo, Ai ba zai yi ba. Ai za ka yabi Annabi, ka yabe shi tsantsa. Kuma kasida ni na yadda awa manzo Allah yabo, amma a kai hukuma ta tantance. Hukuman nan kuma dama na ba su shawara, hukumar tace fina-finai, na ce ku yi kwamiti na malamai da masana harshe da malaman tauhidi da malaman luga da malaman fiqh da masana martaba da darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su shiga cikin kwamitin. Duk wanda ya kasida sai ya kawo muku, ya zo ya karanta a gaban ku, ku yi masa gyare-gyare. A ce can gurin cire wancan baitin, gyara wancan baitin, wancan baitin yayi, Allah saka ma da alheri, Allah baka aljanna, wancan kuma akwai gyara, wancan da ka faɗa ai a yabo ba a cewa kaza, don wasu kalmomin da ake nufin yabo to ba yabo bane, ba yabo bane. So da haka mafi yawan masu yaban suna son Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba su da ilimin yadda za su yabe shi yabo na darajtawa. Ya kamata kasidun a dinga ba malamai suna muraja'ar su don su yi gyara, a ciccire inda ka faɗi ba daidai ba, inda kai guluwi, da inda ka wuce gona da iri, da inda ka kasa gona da iri, da inda kai amfani da lafazin da ba girmamawa, da a ciccire a gyara maka. A ce kuma ma har ma za a yi maka kyauta. Don na ce musu har ma ya kamata a dinga gasa na kasidun da suka yi fasaha. Kasashen duniya da yawa suna yi. Akwai sha'irun Nabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi a Qatar ne ko a Dubai ne, aka ce kowa je ya zubo waƙa baiti 50 ta yaban manzo Allah, ya zo ya gabata a gaban malamai. Idan ya faɗi abin da ya dace kuma ya yi abin da ya kamata, za a yi masa kyauta na miliyan kaza. Ƙasashe duka na duniyar musulmi suka zo suka gabatar. Lokacin da kafirai ɗin nan suka yi ta hujumi, suka yi ta faɗan maganganu na ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine aka yi wannan abu. Aka ce mu ko mu zo to mu ta yabansa. To kaga wannan ya halatta. Amma gaskiya haɗawa da kaɗe-kaɗen nan yanzu kiɗan ma samarin suka fi ji, domin yadda mutum yake tsalle, yake ihu, yake kaza, kai ka san ba shauƙin yaban ba ne. Ana kashe kiɗan, ko da an ci gaba da yaban ba za ga yana motsawa ba. Kaga ashe gangar ce take sarrafa shi. Wani ma baya jin da ake cewa a yaban, gangar yake bi ba yaban yake bi ba. Saboda haka a cire ganga, a cire yabo. Yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tabbatacce ne, tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ake yabansa, ba kuma za a daina ba har kiyama ta tashi. Tunda sahabbai suka yabi manzon Allah, kuma aka kira su masu yaban manzon Allah, kuma suka yi a gaban manzon Allah, ko manzon Allah ya ba musu har yace Jibril yana tare da shi, kaga ba za a daina ba kenan. Amma a yi shi yadda shari'a ta ce, a tace a yi shi yadda shari'a ta ce, kada gari neman gidaje a rasa ido. Malam, ina neman addu'arka da ta 'yan uwa. Malam, bikina ya taho, ga bashi kuma ba ƙarasa aikin gida ba. A ɗaga.